Bayani. Aka kama su a ɗaki a rufe.
Dan madara hantar tsinin gutsun uwarki, na fi ƙarfin ki. Kaf Saudiya ki fito da wanda ya ce miki ya taɓa cin na fage. Ki fito da shi.
Da gani Queen Maimuna ita ce shugabar 'yan maɗigo. Kowa ya san me ake nufi da maɗigo, wato
Babiyana ta sake haɗa bom a TikTok. Rikicin maɗigon Hausawa da Larabawa, an bankaɗo asirin Queen Maimuna. Labarin da ɗume-ɗumensa shine Babiyana ta sake haɗa wani bom a TikTok, inda yanzu haka aka dinga wani live video ana ta ɗura ashar da kuma wasu maganganun da ba su dace ba. Lallai dai Babiyana ta bankaɗo wani magana inda ta haɗa wani rikici sannan kuma ta gudu. Babiyana dai an san ta dama ita ce Queen of Update, ita ce ke kawo duk wani update da labarurruka da tona asirin mutane, inda ta tona asirin wata mata, amma kuma sai dai matan da ta shigo live video bata mata ta daɗi ba. Ba tare da ɓata lokaci ba dai ga yadda abun ta kasance, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Direni, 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 na yi tuwo share Mansur. Yawa ta in baki bantarren bayani. Aka kama su a ɗaki a rufe. In gaya miki kama su ke da wuya, da ƙyar aka cire shi, aka ɓamɓare shi. In gaya miki ya riga mu gidan gaskiya Lahore. Wallahi ya mutu. In gaya miki da ƙyar aka ɓamɓare mata shi. Na rantse da Allah Lahore. Abu fa yayi abu fa. Lahore, abu fa yayi abu. In gaya miki ƙawata Lahore, wallahi in gaya miki da ƙyar aka ɓamɓare shi, sai da aka je asibiti. Ni abin da yake min ciwo ma ƙasa mai tsarki. Ƙasa mai tsarki a ringa yin irin abubuwan nan ai bai dace ba, ko ya dace ƙawata Lahore? Ke dai bayani dai ya rage wannan. Wallahi in gaya miki Lahore, da ƙyar aka ɓamɓare shi, ya mutu a yayin da suke doyin ɗin. Wallahi in gaya miki zancen nan.
Naciya a gidanki musti kike zaune, ba ki aiki, burin ki a ciki ki ci maza ki ci mata. Mima, in kin fasa Allah ya tsine miki albarka.
Wani mudda.
Dan madara hanta tsinin gutsun uwarki, na fi ƙarfin ki. Kaf Saudiya ki fito da wanda ya ce miki ya taba cin na fage, ki fito da shi dan kutumar ubanki. Ke ku ariyat har satan waya kin yi, kin satan wa ƙawata waya. Sun je gidanki kuma sun kwaci wayar su. Yi mata sharing in ci ta gutsun uwarta.
Ni ban ma da ita ina gani ko?
Yi mata sharing ga falalliya har zaki ce min ina warin jiki dan tsinin gutsun uwarki. Ki kalle ni, wallahi na fiki yan bura uba, fuska duk cin zanzana, halitta kamar ta dan biri ta ko ina na ci uwarki. Mima, ta hayo, na fi ƙarfin ne da ke, sai dai ki turo min wannan gafalalliyar uwar taki.
Ikon Allah. Ni fa na san za a zo a nan gurin bai ko bai ki gane ba Babiyana, sai sa na ce Mima ki fita, babu ruwanki a cikin maganan nan.
Albajira Ariyat shi ya miki ciki Mima, shi ya kwanta da ke, ya mai da ke kamar matarsa a gidan shi. Ga falalliya kwanaki ma Jamila Hamisu ta tsora ki karuwa wacce ba ki aiki in ba maza su ci ki su baki na abinci ba. Ni ko dan uwarki ki je ki tambaya kaf Saudiya in akwai wanda yake ciyar da ni ko ya aje ni. Aiki nake in je in yi wa Balarabiya bauta ta biya ni in zo in biya bukatata. Da har zaka ki ɗauko ni a gidanka kai ma tana zagi na. Dan durin uwarki duk wanda ya miki halacci nan abokin saurayin shushi ya je ya ciki, saboda ya ciki ya zo yake cewa kowa ma yana tunanin mu ƙawayen ki haka muke. Yar bura uba mazinaciya.
Kai. Nana, kina ji na Nana?
Yi mata sharing ta zo.
Nana, kina ji na?
Wallahi la'u sai na aske uwar yarinyar nan gindi. Na fita rashin kai.
Ki tsaya mana.
Na fita. Wallahi sai na ci gutsun uwarta.
Wallahi tallahi mun shiga uku in ba kaina yana wani hambala ba.
Karuwa. Karuwa mai zama a gidan namiji.
Nana tsaya ki ji, kina ji na?
A garin Saudiya waye bai san ki ba? Sata kin haɗa, cin mata kin haɗa, cin maza kin haɗa.
Nana, kina ji na?
Da har za ta
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine an bankaɗo asirin Queen Maimuna kan rikicin maɗigon Hausawa da Larabawa da take haɗawa. Queen Maimuna dai an santa a TikTok wadda take ita ejen ne na ƙasashen Larabawa, musamman Saudiya, Kuwait da kuma Qatar. A yanzu dai tun bayan wata sanarwar da ta fitar kan cewa tana neman samari da 'yan matan da za su je su dinga aikin aikatau a ƙasar waje, mutane suka fara caccakarta. Ga dai faifan bidiyon inda Queen Maimuna ta fara magana akan cewa tana buƙatar 'yan mata da zaurawa wanda za su je su yi aiki, sai ku gane wa idonku, kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ayyuhal ikhwana. Ina masu sha'awar zuwa ƙasashen Larabawa aiki? In na ce aiki, ina nufin aikin gida. Kar a kai ka ce kai aikin kamfani aka ce ko wani abu an so. Aikin gida na Larabawa mata Oman. Ka tanaji passport ɗinka, sannan kuma ka tanaji akwai 'yan kuɗaɗe da za ka bayar. Ka yi mun magana ta DM. Maza kuma akwai Kuwait, garin Kuwait akwai ayyuka irin su gini, tuƙi da sauransu. Insha Allah za ka ji albashinka, kuma in ka yi aiki tsakani da Allah za ka samu halalinka. Kuma dai kun sani Najeriya ta yi zafi, an gama bahariya ga tanabiya, to a dage a nemi sana'a, a nemi na kai, kan zuciya ya mutu. Please send me, please send me. Kuna turo account number. Aiki muke ja tukuru, ba a banza muke samun kuɗi ba, ba a banza muke samun kuɗi ba. Duk wanda ka gan shi a ƙasar waje ba a banza yake samun kuɗi ba, sai dai in haram. Haram ita ce take da sauƙin samu, amma in halal ne wallahi wuya ake ci. Aiki ne na Larabawa, aikin gida, housemaid, housemaid na aikin gidan Larabawa, Oman mata, maza kuma Qatar. Ga mai so ta yi mun magana ta DM, ka ajiye namban ka, za mu yi chatting da kai, zan haɗa ka da agents ɗinmu, za su yi maka magana, su gaya maka sharaɗan tafiya. Amma akwai wani hanzari ba gudu ba, babu guduwa. Duk wacce ta gudu za a kama guarantor ɗinta, duk wacce ta gudu za a kama guarantor ɗinta. To yanzu wannan chance ɗin na farko da muka samu babu yanzu. Ga mai buƙata ya mun magana, mace Oman, namiji kuma Kuwait, housemaid, housemaid, na faɗa na ƙara. Ina muku fatan alkhairi. No food to a lazy man. Saboda haka alasa na faɗa daidai. Idan kuna so ku yi mun magana, ba a samun halal a banza. In kai aiki za ka samu kuɗinka, komai lalacewa at least salary ɗinka na san aƙalla sai ya fi 100,000. To ka gani ko a gida wani aiki za ka yi ka samu irin wannan kuɗin, ka taimaka wa 'yan uwanka da 'ya'yanka, in mata gare ka, ka taimaki rayuwarsu, shine kaɗai. To ina muku fatan alkhairi. Haza wassalam. Kuma magana ta DM. Na kulla comment section ɗina saboda 'ya'yan yara, ba kowane ƙazami nake so zo ya gayan maganar da ya ga dama ba. Amma tun da yanzu TikTok sun ba da dama, ko ba na following ɗinka za ka iya mun magana ta DM. To mu yi magana ta DM, ka bar numban ka, mu yi chatting. Serious matter fa, ba wai wasa ba ne. In ka san ba tafiya ya kawo ka ba, kan ma ka zo don Allah. Ina muku fatan alkhairi. Ban ce no ba, na ce yes. Rabbana shi kwana tsaron.
Barka da dawowa. To bayan wannan bullar bidiyon ne jama'a da dama suka fara cece-kuce a kan Queen Maimuna, inda ta sha zagi, sannan kuma wasu suka dinga ankarar da mutane da su fita a harkar Queen Maimuna domin ita ce shugaban 'yan maɗigo na ƙasar Larabawa da kuma Hausawa baki ɗaya. Baya ga haka, wani saurayi ya fito a TikTok inda ya caccake ta, kana daga nan wata a TikTok ma ta fito ta yi magana inda ta ce jama'an Arewa su daina biye wa wannan mata domin babu inda za ta kai su sai ga halaka. Ga faifan bidiyon nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To, kowa ya san wannan wace ce, bai kai sai na faɗa muku ba. Wannan da kuke ji da gani, Queen Maimuna, ita ce shugaban 'yan maɗigo. Kowa ya san me ake nufi da maɗigo, wato lesbian, mace mai neman mace. To wannan matar ta fito tana neman ma'aikata wayanda za su je ƙasashen Larabawa su dinga yin aiki ana biyan su. To jama'a TikTok, ku kula ku san me ake yi wannan, me yake faruwa a duniya. Wannan matar in ta kai ku Saudiya babu abin da za ta koya muku sai iskanci da maɗigo. Duk wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba jiki magayi. Wannan matar ita ce shugaban 'yan lesbian, wato maɗigo ta Saudiya ga baki ɗaya. Duk wata mai yin maɗigo a Saudiya tana ƙarƙashin wannan macen. Duk wata wacce take Najeriya ita ma tana ƙarƙashin wannan macen. To in kunne ya ji, jiki ya tsira.
Kai jama'a, kai jama'a. Ni ba baki sani ba gafiya, wannan sunan fa ni fa daɗi yake min, jaɓafan su to.
Ke kuma sunayenki duka ba na ɗauka. Gafiya fansuto, 'yar maɗigo fansuto, mazinaciya fansuto, ɓarauniya fansuto. Yanzu abu ya kai ya kawo, an rasa inda za a saka rayuwa. Gindi ba kasuwa, ta kashi ba kasuwa, satar ba a ajiye ba bare a ɗauka. Yanzu komai ya yi zafi, Larabawa sun ce ba sa son mazinaciya 'yar maɗigo. Yanzu abu ya gagara, ya tumbatsa, ya burinƙasa, yanzu kuma mun fito damfara fansuto. Damfara fansuto, muna tallan me sunan shi? Kuwait da Oman. Ku kawo, ku tanaji 'yan kuɗaɗenku, ku kawo wa Gafiya. Insha Allahu in kuɗinku suka shiga ba za su fita ba, amma in an ce hasada muke yi, don uwar masoyinta ya gwada. In dai kun ce hasada ne, to don uwar wanda ke son Gafiya ya gwada ba ta kuɗi, ce maza ta yi masa hanyar zuwa Oman ko me sunansa Kuwait. Muna nan muna jira, nan za mu zo muna ga ana kafa wutan matsiyaciya baki kamar an yi ɓarin gindin mahaukaciya, an kafe ta ana cin durin uwarta. Billahi lazi la ilaha illa, duk wanda ya ɗauki kuɗi ya bawa Gafiya, wallahi wallahi ya yi sadaka. Kuɗinka ya tafi kamar ka yi sadaka da karuwa. Eh, kuɗinka ya tafi kaman ka yi sadaka da karuwa. Ki shekarar dubu kina kira na jaɓa, ni bai dame ni ba ko a jikina. Amma dai baki saki ce min 'yar maɗigo ba ko? Baki saki ce min mazinaciya ba, baki saki ce min Jamila ya sunansa 'yan luwaɗi ba. Baki isa ki ce min Jamila ɓarauniya ba, ba kuma ki isa ki ce min Jamila 'yar shaye-shaye ba. Duka wannan abin da na lissafa, wallahi azum ba abin da ba ta yi. Ba abin da ba ta yi. Kin ga kwani sai dai a kira ni da jaɓar kawai. Na gode wa Allah. A banni da iya nan sunan yayi min. Yanzu kuma an koma damfara fansito, za mu koma, za mu fara hanyar zuwa Oman da Kuwait. Wallahi baran gaya muku, uwarta ce take neman kuɗin ɗumaman tuwon safe, billahi lazi shi sa ta fito da wannan hanya. Yanzu Ladi gurguwa ba kamai, gindi ba kasuwa, ta kashi ba riba. A me sunansa, sata an ƙi ajiyewa, shaye-shaye ba abin siya, abubuwa sun taru sun mata 10 da 20. Za a yi bikin ƙanwata, babu kuɗin da za ta bayar a yi gudunmawa. Ku tambaya ku ji, shine ta fito da wannan damfara fansuto ɗin, wai za ta yi muku hanya. Wallahi duk wanda ya bada kuɗinsa kamar ya yi sadaka da karuwa. Barin gaya muku gaskiya, duk wanda ya bada kuɗi ta mai hanya, amma in kun ce hassada ce, ku gwada, don uwar masoyin Gafiya ya gwada. Mu muna nan gefe. Shegiya baki kamar an yi barin gindin mahaukaciya, sha sha sha, dabba mara hankali wacce bata san abin da take yi ba. Yanzu kuma damfara kika fito yi, ai ba riba, wallahi ba riba.